Duk irin mutane suka fito suke ta rigima akan mulki ɗin, kusan kowanne daga cikinsu ya yi an gani, kuma an ji abin da yake tafi da shi da irin ɓarnar da yi. To kuma duk cikinsu guda ɗaya ne mai gafaka a halin yanzu.
Shi Tinubu ke.
Shi mai ci a yanzu, shugaban ƙasa na yanzu. Kuma duk ya san abin da kowa yake ciki, kamar yadda suka san abin da yake ciki, amma ba su da tasiri a kansa, shi yake da tasiri a kansu. To alhamdulillah, nesa shi suke daɗa zuwa kusa.
Kamar yaya?
Ko mai san dare gari zai waye.
Gaskiya ne.
Zalunci ba ɗorewa. Wannan tsarin Allah ne. Yanzu kawai abin da yake akwai tunasarwa ce kawai za mu yi. Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Da kuma wanda bai sani ba, to ballighu anni walau aya, ko aya ɗaya mutum ya sani ya sanar da shi. Wanda yake duk umarni daga na Allah sai na annabi. To a duk irin mutane suka fito suke ta rigima akan mulki ɗin, kusan kowanne daga cikinsu ya yi an gani, kuma an ji abin da yake tafi da shi da irin ɓarnar da yi. To kuma duk cikinsu guda ɗaya ne mai gafaka a halin yanzu.
Shi Tinubu ke.
Shi mai ci a yanzu, shugaban ƙasa na yanzu. Kuma duk ya san abin da kowa yake ciki, kamar yadda suka san abin da yake ciki, amma ba su da tasiri a kansa, shi yake da tasiri a kansu. To kuma amma Allah yana tasiri akan kowa da kowa, da shi da kowannensa, da Yahudawan da Nasaran da 'yan ƙungiyar asirin da 'yan koken ɗin da 'yan kabal ɗin da 'yan auren jinsin da 'yan maɗigo da kowane irin miyagun mutane a ƙasar nan, ɓarayi, fajirai, masu saɓan Allah, masu zalunta bayan Allah. Duk Allah yana tasiri akan kowa. Magana ce ta lokaci. Inna rabbaka labil mirsad. Yanzu abin da ke so in jawo hankalin masu hankali, in akwai su a cikin wani, na imani ba za a rasa ba. Shine yanzu mu yi ƙoƙari mu fito mu ga duniya, muna duniya, muna duk masu mulkin ƙasar nan cewa ƙasar nan tamu ce, mu imu imu imu, ba ta su kaɗai ba. Sense of belonging, muna musu ƙasar mu ce, kuma su suke kansu daga public sai civil servants. Mu ne public ɗin, su ne servants ɗin. Mu ne civil ɗin, su ne servants ɗin. Saboda haka ba za a yi mana upside turn down ba, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, ba zai yiwu ba. Saboda haka a nan nake kiran masu hankali gaba na faɗa, tunda ba za a rasa ba, to a sako masu ilimi, masu imani da mutunci, masu tsoron Allah, masu tausayin bayin Allah, su yi tunani, musamman daga cikin malaman addini suke da tarihin annabi da sahabbai, tun daga Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, da yadda suka gudanar da mulki a musulunce, da yadda ake maganar Muslim Muslim ticket a yanzu, su ga wani irin role, wani irin wace irin rawa suka taka na su nuna masu mulkin nan ga abin da ya zama wajibi su yi mana a tsarin da muke da shi. Kasancewa mafiya yawan mu, 70 zuwa 80% dukkanin musulmi, muke so a mana rayuwa ta musulunci. In ma wa'an sun ware daban, a yi musu tasu daban, a yi mana tamu daban. Sannan a nemi malaman jami'a ɗin ma wasu suke da irin abu da ke akwai suke kallo a Yahudancen, a Turancen, a Nasarancen, amma kuma musulmi ne, ko wanda suka san wani abu daga addini, ko da ba musulmi ba ne, su kasance dai adalai. Tunda shi Allah abin da yake magana akan shugabanci, adalci, adalci, adalci. Komai imaninka da a baki, in baka yi adalci ba, bai tsirge hazuci ba. Tunda shi tsantsar musulunci shine ƙarshen adalci. Duk wani kuro da ake ta kiran Abdulkarim Ɗahiru shugaban rundunar, shugaban rundunar adalci, da an san wani ɗan ƙanƙanin zalunci na da duk duniyar sai na ku kowa baƙin jini. To sai Allah ya rufa mun asiri, duk ƙasar nan ba wanda ya zo shiga abin da ya masa zalunci sai ni aka yi wa ƴaƴana da ƴan uwana da iyayena da wasu na da abokan tafiya ta. Ko muke neman in Allah ya yarda sai mun yi ƙoƙari mun ƙwace duk abin da yake daga hannun su na daga haƙƙin mu. Saboda haka nake so idan waɗannan suka samu, Masu ilimin jami'a ɗin, adalai, masu hankali, masu imani, masu mutunci, masu hankali, wanda Allah bai tsoma su a cikin irin wannan gurɓataccen rayuwar ta cocaine da ganyen wiwi da ƙwayoyi masu hakutarwa ba, bai jefa su a cikin fasadi da ake zargin waɗansu malaman jami'a da yi akan 'yan mata in sun zo jarabawa ba, da waɗansu ma da suke yin luwaɗi da waɗansu. Duk in Allah tsarkake aka samu waɗanda ba sa cikin wannan gurɓatattu, a zo kuma a cikin malaman addini wanda suke tsarkaka, ba ruwan sun wuce ƙungiya ko ta ƙungiya, a'a, mu tsantsar musulunci, kamar yadda Annabi koyar kuma ya gaya wa duniya cewa musulunci zai kasu kashi 71, 73, ice ɗaya ne za su ga aljanna, 72 za su tafi. To zama kaga duk musuluncin mutum, kai ba kai ne alƙalin ba, Allah shi ne alƙali.
Haka.
Shi yasa Allah ya ce shi ne kaɗai ya san gaskiyar kowane halitta da ya halitta. Duk wanda ya zo ya ce maka gashi tsoron Allahnsa, to Allah shi ya san wanda ya fi tsoronsa, ba kai dan ya nuna maka irin iya lafazi ko kuma wani lautsaya ko wani abu dan shan hankali ba. Saboda haka nake so mu gane, idan wayannan mutane suke tunanin cewa suka yi da wannan ƙasar tamu ce, duk abin da ke cikin ƙasar nan namu ne, kamar yadda Allah yake duk ƙasar da ya halitta, komai girmanta, komai yawan mutane cikinta, duk yan abin da yake akwai, komai bushewarta, to a cikinta ya tana duk abin da kowanne daga ciki yake buƙata idan yake kyakkyawar rayuwa, sai dai idan an samu rashin iya mulki ko zalunci. To yanzu aka zo aka waye gari mafiya yawa daga masu mulki ne, in ba dukansu ba, duk barayi ne, fajirai, masu kore saɓon Allah na ga shaye-shayen cocaine ko da iblis da ƙwayoyi masu haukatarwa, kuma suna haukata da mutane da irin waɗannan miyagun abubuwa, kuma suna kowane irin fajirci, har an karɓa kuɗin auren jinsi daga arewa, daga musulmi Bahaushe. Ya kasance dai ina minista, ya yi gwamna, kuma ina minista, a je karɓar kuɗin auren jinsi. To duk malaman da su zuba musu ido su shiru, ba a komai a kansa ba, kuma yanzu yana kan kujera. Wani irin gurɓatattun mutane muka zama gaba ɗaya, wanda na tabbata Allah ba zai ba mu gaba ɗaya a hannun gurɓatattu ba, ta gaba ɗaya mu zama gurɓatattun. Saboda haka nake cewa idan mutane suka gane, suka san cewa wannan haƙƙinmu ne, sai mu zo mu san diyar za a yi mu haɗu ta kowane ɓangare, da su, da su, da su, da su, da mu, da mu, da mu, da mu, da ku, da ku, da ku, da ku, da kowane irin mu, mu zo mu yi makoma, mu ce duk wannan ƙazantar mun gaji da ita. Lokaci ya yi, kowanne sai ya zo ya yarda a zo, koda da fara za a fara da riƙon ƙwarya, a zo a samu tsarkakkun masana shari'a ta adalci, a zo a kafa kwamiti mai ƙarfin shari'a, mai ƙarfin mulki, zo a binciki duk abin da aka yi tun da aka fara mulkin nan na Yahudanci, musamman lokacin da aka fara karɓo kuɗin IMF da World Bank, aka fara structural adjustment, aka fara liberalization of trade, aka buɗe boda, komai shigo, aka nuna duk abin da muke yi, aka mai da kowa jobless, ba shi da abin yi, ba shi da aikin, ilimi ya mutu, kiwon lafiya ya mutu, ba a maganar kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini. Wani shine tushen yin kowane irin mulki a ko'ina a duniya, ba ta ƙasar da muke da'awa da musulunci. Sai kasance mu zo mu ce tila a yi wannan, tun da in sun yarda cewa dimokuraɗiyya ce addininsu, to mu biyo musu ta irin tsarin da mu a musulunci nuna mana cewa to ta kan nasin addinin nasin, tun da mun yarda mu zauna tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba akan wata ka'ida, to mu zauna a haka. Kun ce mafi yawa, mafi rinjaye su ne da iko, to mun fi ku rinjaye, ku nawa ne da kuke mana wannan azaba? Mu ko mu haɗu mu ga mun gangami mu ce tilas sai an yi hakan, kuma tilas a yi. In ba su yi ba, ba mu bi ba, to Allah kuma zai akan kowa da kowa. Mu zo mu tabbatar da abin da kowa yi na daga barna, tun daga kan kowa zuwa kan kowa, tun daga wanda ya fara karɓowa zuwa ƙarshen wanda yake karɓowa, tun daga wanda ya fara sata zuwa wanda yake sacewa, tun daga wanda aka ba ajiya zuwa da ake ba wa ajiya yanzu, tun daga waɗanda ake hayawa su zo su yi sata a cikin ƙasar nan, na daga gurɓataccen mai da sauran ma'adanai zuwa wanda aka yake ba dama su yanzu, duk sai an tabbata an kwato komai da komai a hannun kowa da kowa. Yanzu ka ringa tunanin wai mutane daga wai sojoji zuwa farar, har ka ringa tunanin akwai wani ma wai wanda ake har yanzu akwai dala biliyan 20 a hannunsa ta sata. Kuma sannan kada ka manta, Sani Abacha ya yi bincike na First Document Panel on Central Bank, aka samu Babangida ya saci dala miliyan 12,200 na yaƙin Tekun Fasha. To yanzu kuma ga yaƙi ya zo na yanzu na Amerika da Isra'ila da Iran. Shi kuma ga irin abin da ya biyo baya, shi kuma ya ake ciki? Kuma kuɗaɗen da ake ta faɗa na Central Bank, na NNPC, shugaban gwamnan Central Bank da managing director NNPC, da kuma kuɗin abin da ake ta biyan matatun man ɗin da ba sa aiki, da duk irin abin da aka sani, da wani aka karɓo da wani ake faɗa yanzu ba karɓo ba, da na guraren irin su Mamman Daura da Sabi Yusuf, da duk irin wanda ka sani ake tunani da yaransu wanda yake tun daga sama sama har zuwa ƙasa ƙasa har zuwa ƙasa ƙasa, a zo a ga cewa kowane sai an zazzage, an tace, an kwato duk abin da isa ta, an zo an ba kowa haƙƙinsa, tun daga na dukkan rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini da kowanne ya rasa, ko kai tsaye ko aka rasa masa, tun daga na iyaye da ƴan uwa da abokai da abokan mu'amala, aka hana komai yiwuwa. Mu zo mu ga su suna gani, kamar yadda ke ta roƙon Allah, Allah ya sa duk irin waɗannan ƙazaman mutane ba za su mutu ba sai Allah ya sa sun girbi duk abin da suka shuka. Su zo su ga mun ƙwace abin nan sun tsiyace mu, ko mun koma cikin hayyacinmu mun arzuta, kuma a zo a yi musu hukunci irin wanda Allah yake na harbewa a harbe, na ratayewa a rataye, wanda za a yanke hannu da ƙafa a yanke, wanda za a yi kowane irin hisabi a yi masa tun daga nan duniya na mu ne da koma me wanda Allah yake a yi. Mu Allah muka dogara shi, ba wani Allah ba.